To mu abin da muke cewa, tun da dai jarabawa ce, kamar da ce jarabawa ga kowa da kowa. An jaraba, an jaraba mu. Dama in ka ce tafarkin Allah, jarabawa na nan tafe. To mun ga jarabawa kamar yadda Allah ta ake cewa da mu'mine bayan karan Uhud: ولقد كنتم تمنون الموت قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Da can kuna burin mutuwa, kasa ana karanta ladan shahidi, sai ka ga mutum yana ka ina ma shi ya sami shahadar. Na ta wata magana da ke gama yan Kano ce akwai wani yau shahada da na karanto wani yanki na dogon hadisi da ya ce ranar kiyama za a ba shahidi ceton danginsa 70,000. 70,000. Ce kusa akwai hadisin da yake cewa dubu ko mutum 70 a dangin uwa, dangin 70 a dangin uba. To wannan ku sai ce 70,000, ba 70 ba, 70,000. Aka ce haka kowa ana yana kokawan a ce shi yana dangantaka da wannan. Har ma wani ya ce ai na fi ka kusa da shi. Misali ana ba da misali cewa wani in ya ce ai kakan waɗari, sai ce sai wani ce to ai ni kuma a gidan mai sami mata. Ko yana ƙoƙarin ya shi ya ce lallai kusa yake da shahidin don ya samu ya tsira. 70,000. To kaga in ka ji wannan malam, ba sai ka ce ina ma kai ma ka zama shahidin nan ba ne. Maka ji an ce aljanna kai tsaye babu hisabi, ka ji wannan kai wani zai je shi yana so. To amma kuma wata rana na nan zuwa za a gwada a ga ko da gaske ne. To wace alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. An sami gwaraza da suka dake, suka fuskanci mutuwa ra'ayar aini, suka fuskanci da gadan gadan ba ja baya. Wannan ko ka ƙi mu sai ka ce an yi haka, ko maƙi mu su san an haka. Albashi su abin sun san cewa kuma wannan ƙarfin imani ne. Amma na san har yanzu akwai waɗansu masu ƙeƙasassun zuciya da suka haskan cewa ana kawo kuɗi. Ce, ajib, ni dai da ma ka ce mana mu mahaukata ne da ma ya fi kyau. Idan aka ce mutum mahaukaci ne, ya ga wuta sai je fada tunda bai da hankali. To amma a ce wai ana ba shi kuɗi, to yana amfanin kuɗin ka mutu. Yanzu kai nawa za a baka kai mai ce ana ba da kuɗi, kai ka je kai ka fuskanci mutuwa? Mahaukata da kai inda ka ce da ka ce ma wa'annan ai mahaukata ne, sai ce eh to ya kama ya gara haka, amma ba ka ce kuɗi ba. Don aikin da ake na kuɗi, mutum yana buƙatar kuɗi don ya amfani da kuɗin ne ai ko. Amma yanzu akwai wasu baki suka yi ƙasan zuciya, su kuma abin duniya suke kallo har yanzu. Sukan ɗan surutu dangane da abin duniya. Ce to shikenan. Dama Allah ta'ala ya ce ba idanuwa ke makanta ba, zukatan da ke kiraza. Idan mutum zuciyarsa ba ta gani, to ko idansa mai zai kalla? In ya kalla garau, ka ga wannan takamimin gida, ka ga wancan motar katuwa, ka ga wancan, ka ga babban riga, na ga ma ƙiba yake ba. Wallahi. To idansa yake gani, amma zuciyar ta ke kashi. Shi ba, domin ba a ganin imani da ido. Ko ana ganin imani da ido? Yawa. Kuma ba a ganin ikhlasi. To wannan ba zai gaishe ba. Amma da zuciya zaka iya ganin imani, zaka iya ganin ikhlasi, zaka iya ganin sadaukarwa. Wani kike su ga sadaukarwar ba su su gani ne. To alhamdulillah wasu sun gwada, sun kuma ci jaraba, su ne shahidan wanda suka tsaya tsayin daka, suka fuskanci mutuwa ba tare da ja baya ba. Waɗannan muna alfahari da su, ba alfaharin mu ne. Muna fata Allah ta'ala ya sa su zama masu taimaka ma ƙa'im, ya dawo da su a rija, su rayuwar da su kuma ba za su sake shahada ba. Don mutum ya shahada, in ya dawo ba da shahada zai sake ba, sai zai rayu ne, komin gumuzi zai fita, sai dai ya mutu ƙarshen ajalinsa.
Su dawo su rayu. Sannan kuma musamman ma irin wannan matasan nan da yara ƙanana, Allah ya ba su wata daman ta biyu insha Allah. To sannan kuma akwai waɗanda aka ji raununuka daban-daban, wanda har yanzu suna fama da raununuka daban-daban da abin da ya shafi lafiya. Su ma fatan Allah ya kamba malada kuma ya ƙara dauriya kuma ya ba da lafiya. To sannan kuma sai kuma su waɗanda muke jajanta ma da Allah kamba malada, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a insha Allah. Nake cewa ainihin shi duk lokacin da ka tuna da shahidi, kai ka zubar da hawaye ko ka ji wani abu a zuciyarka ya maka da rashin daɗi, to ƙarin lada ne insha Allah, ƙarin lada ne. Kuma lallai za mu dinga tuna su, mun dinga tuna su kenan. Wannan waƙi'a ba mantawa da za a yi ba, za ta shiga kundin tarihi insha Allah ilal abad. To don ke mun ce jarabawa ne, su ma mahukunta fa an jarraba su da ma'aikata. Kai, na ga ke ƙasan zuciya. To sannan kuma san ko suna koyon darasi ba, don kun san da yawansu sun mace, yawan da suka yi ta'asan na da yawa sun mutu. Allah ta'ala ya bar manya-manyan suna nan suna gani, ya ƙyale su su gani, ba dai sun yi aiki ba. To amma su ƙananan da yawa duk sun tattafi da manya ma, don akwai janarorin da suka tafi, akwai janarori da yawa da suka tattafi. Akwai wanda ke ga man tun muna tsare a nan Abuja ya kawo man ziyara, yake ce man wani kanal ya ce masa shi ya san ya kusa mutuwa. Sai ce ba me yasa ka ce haka? Ya ce shi ne ya jagoranci attack akan Darar Rahama. Ya ce kuma wanda suka raka shi guda biyu, da mejo da kaftin, duk sun mutu. To kuma ya san shi ma ba zai daɗe. To kuma kwanan masu muka jance shi ma ya shiga barzakhu, amma ya zama brigadier general, amma ya shiga barzakhun shi. To kuma labaruka daban-daban za ku yi ta ji iri daban-daban masu ban al'ajabi. Akwai wani da aka ce shi kwamanda ɗinsa ya ce, "Mutum nawa ka kashe?" Ya ce, "Mutum 51." Ya ce, "Kai, ka kashe da yawa, to zauna ka huta." Ya zauna. To sai nan su sojojin suke faɗi, sai gashi ainihin sun je irin sun fita irin korawan dajin nan suna dawowa, a nan dai Zariya ne, sai motarsu ta arce, ta bar hanya, ta shiga daji. To shi sai ya duro, sai motar ta riƙe ƙafansa, da ta dinga jan kai, ta dinga jan a ƙasa, ta je ta tsaya, sai ta kama da wuta. Su sauran sojoji suka fifita. To shi daga baya sai aka ga ƙonannen gawansa, ya ƙone ƙurmus, an ga gawayinsa, amma sai aka ranta wane ne wanda, sai aka ashe da yake motar take jan shi ta tsinke kan, sai aka tsinci kan. Sannan sai aka, oho, ashe wane ne, shi ne wanda ya ce ya kashe mutum 51 ɗin. To an yi jana'izan kan da raguwan gawayi. Ko kuma wani wanda ya je gidan shan shayi, wannan labaruka da yawa za ku ji, wanda ya je gidan wajen irin teburin shan shayi ɗin nan, sai yana ce masa ai da shi aka yi operation ɗin Zaria. Ya ce shi kai kawai yake harbi, ya ce duk wanda ya harbe shi a kaya harba. Sai suka ce, sai masu shan shayi sa ta mace, "To kai baka ji wani abu?" Ya ce, "To me zan ji?" To zai gama shan shayin sai ya tafi.